Watan da ya wuce na Oktoba. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama waɗannan matasa da kuke gani. Akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20. Dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun far masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15, Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa, da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu, kuma za su yi muku bayani. Ga sunanka? Shekarar ka nawa? 20. A ina kake da zama? Ɗan Tudu. To me ya faru? Gaya mana.
Sun tadda ni wajen Maulidi, sai muka dawo daga wajen Maulidi, ni nan na nan kusa da gida. Shi ne na ce gaskiya shi kuɗi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da nake yin aiki ne. Ga gida nan can akwai icce ƙofar gida. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso ta ne za ta buge. Shi ne ya buge kusa da za mu Da taɓarya.
Da me ya buge ta? Ita ce wancan?
Eh.
Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya wagga tona min asiri za ki yi, ya gama. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga gida. Ni na shaƙe Aisha, har na aza mata
Ita wannan da ta mutu?
Eh.
Sai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu, sai Sama'ila ya miƙo mana ƙarfen na aza mata.
Wane ƙarfe?
Kuma ga shi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh.
Da shi kuka shiga gidan?
A'a, na gidan ne.
Na gidan ne. Sai ka danƙara mata shi a kai?
A'a, ga wuya.
Aha.
Shi kuma Sama'ila shi ne ya
Waɗannan yaran ƙanana. To me kuka ɗauka a gidan?
Aka ce
Turamai na atamfa? Eh. To ai ga ba a kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya ɓatar da su?
Da muka tafi can kusa da gidan Muhammadu wannan babba. Mun kusa zuwa can kusa da gidan ya, sai aka samu haka wani wuri mai ciyawa dogaye bayan wani gida. Ya ce, Anas, kawo wani baƙo wasu ya sun yi turi wajen ka, yaro yana can ma yana bacci. Na ce mai to, wayan ma ba ta da caji. Ya ce to, abin da ba a aza kayan nan sai da safe zan zo in ɗauka. Saboda kar baƙon in ya gani dole sai ya tambayi ko mene ne. Da aka aza kayan ya ce zai zo ya ɗauka. Sai muka shiga gida. Sai wanda yake ya wannan bawan Allah na tashi. Ya ce, Anas, jiya ina ka zo? Bai san dawowar mu ba dama. Ina ka je jiya? Na zo in yi turi wajen ka. Sai na ce, sai shi wanga Muhammad ya ce, daga wasu bai kwana nan gida ba. Na ce, eh, na je wajen Maulidi, ya aka yi tamsiliya? Shi ne ya ce ba kwana ba, sai na ce mai eh, ba nan na kwana ba. Shi kenan muka tashi rana Alhamis ne safe. Mun tashi sai muka hito baki ɗaya hada baƙon. Da muka hito baki ɗaya hada baƙon, mun taho inda za mu rayu. Sai ya tsaya. Da ya tsaya, wani wasu rijiyoyi dai suka ida shiga. Daga nan sai muka taho. Shi Sama'ila ya tai kasuwa. Sai Buhari ya taho, muka taho nan wajen Usman. Ya
Wajen inda kuka yi kisan kuka je wurin?
Ya ce shi zai je wajen inda yake tsaron Buhari. Yana nan ba a yi sallar gawa, sai 'yan sanda a wannan suka zo suka tsaka gani. Ba nan na kwana.
To ya aka yi aka gane ka?
Akwai yaron da ya gani ni yara da
Wani yaro daga ciki ya gane ka? Mun gode.